Sai mu je ga misalai akan darasin namu na yau, amma kuma ya kamata ku yi ƙoƙari ku haɗa naku misalan akan halayen da muka zo da su akan game da tafiya a darasin namu na yau. To za mu je ga misalan don kowane misalin zai nuna mana wani halin ne ake magana akan shi. To misali na farko ya ce Aisha wa Khadija, wannan kenan yana nufin mata guda biyu ne. Zahabata lil hadiqa, ma'ana Aisha da Khadija sun tafi lambu. To tunda muka ga zahabata, wannan ya nuna mana cewa an riga an yi tafiyar, halin an riga an yi tafiyar ne kenan. To misali na biyu sai yake cewa sayadhhabu khali gadan, ma'ana kawuna gobe zai tafi. To tunda muka ga an ce sayadhhab, wannan ya nuna mana cewa wannan halin za a yi tafiyar ne kenan. Sai misali na uku da yake cewa idhabu ila madrasa, ma'ana ku tafi zuwa makaranta. Wannan taron maza ne ake magana da su, sai aka ce idhabu ila madrasa. To tunda muka ga idhabu, wannan ya nuna mana cewa umarni ne, halin umarni ne aka bayar na tafiya. Kenan umarni aka ba su cewa su yi tafiyar. Sai misali na uku da yake cewa, na huɗu afwan, da yake cewa tilka al'amilatu lam tadhhab ila al'amali al-yawm, ma'ana waccan ma'aikaciyar bata tafi zuwa aiki ba yau. To kenan tunda muka ga lam tadhhab, wannan ya nuna mana cewa halin ba a yi tafiyar ba ne kenan. Sai misali na ƙarshe wanda yake cewa in sitna li jayidan lan tadhhabn ila ayi makan. To wannan misalin taron mata ne ake magana da su. Misalin yana nufin ku saurare ni da kyau, ba inda za ku je, ko in ce ba inda za ku tafi. To tunda muka ga cewa lan tadhhabn, wannan ya nuna mana cewa ba za a yi tafiyar ba kenan, halin ba za a yi tafiyar ba. Fatan dai kun gane wannan darasin namu na yau, kuma za ku yi ƙoƙari ku haɗa naku misalan. Sai wani darasin in mun haɗu insha Allah.